Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka. Mabaruka kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Mabaruka ce zaune cikin ofis da yake mallakinta. Ta yi shiru samar kujera, idanunta lumshe sosai take son sanin dalilin da ya haddasa rabuwar Ummi da Abba, sai dai ta rasa wa za ta tunkara ta samu cikakken bayani. Shin cikin Ummi, Abba, Abbi, Kaka Malam da Dada wurin wa zan je? Yunƙurawa ta yi ta zauna sosai ta soma raba idanu cikin ofis ɗin, ta tsira hotonsu ita da Ummi tare da Abbanta lokacin bata fi shekara 2 ba a duniya. Gaban hoton ta isa ta miƙa hannunta ta shafo shi, ta manna hannun a ƙirjinta cike da shauƙin ƙaunar mahaifan nata. Alal haƙiƙa ina muradin ganin ku cikin inuwa ɗaya, amma na rasa wace hanya zan bi na gan ku a bisa turba ɗaya. Wa zan soma tunkara da lamarin cikinku? Ta yi jim zuciyarta na kai kawo, ko wurin wa ya fi dacewa ta soma zuwa. Komawa ta yi ta zauna ta zuba tagumi cike da rashin samun matsaya. Gaba ɗaya sai ta ji zaman ofis ɗin ma ya gundure ta. Miƙewa ta yi ta soma tattara materials nata ta fice. Hajiya, wani abu za a samo miki? Masinjan ta ya ce da ita hakan cikin rawar jiki sadda ta fito. A'a baba, na tashi ne. Lafiya dai ko Hajiya? Murmushi ta ɗanyi a taƙaice sai kuma ta soma tafiya ba tare da ta amsa mishi tambayar nasa ba. Bayan ta ya bi da hanzari yana mai jinjina wa miskilanci irin nata. Sai da ta zauna a driver's seat sannan ta dube sa tare da miƙa masa key ɗin ofis ɗinta sannan ta amsa. Lafiya lau baba, ka duba ciki akwai abinci cikin take away sai ka fita da shi kada ya lalace. Amsa ya yi hannu biyu, to Hajiya, a sauka lafiya, Allah ya rubuce waɗannan alkhairori naki. Amin baba, na gode. Ta bar wurin cike da jin daɗin addu'arsa. Da kallo ya bi bayan motar nata yana mai furta, yarinyar kirki mai halin manya tsaf, halayyarta na babanta ne. Allah ya kare ku daga sharrin maƙiya, amin. Tuƙi take cike da natsuwa. Gefen wani mai fruit ta yi fakin, ya ƙariso da sauri. Hajiya, me kike so da buƙata? Fruit masu kyau kuma nunannu. Ok, an gama Hajiya. Ya juya bai jima ba ya dawo riƙe da leda madaidaici ya miƙa mata. Amsa ta yi tare da biyansa kuɗinsa. Horn take yi a bakin gate amma gate man bai zo ya buɗe mata ba. Fitowa ta yi a fusace sai kuma ta ja ta tsaya cak tana murza idanunta cike da mamakin ganinsa. Zaune yake inda ya saba zama, hannunsa riƙe da jarida kamar ko da yaushe. Ganin ya ɗago zai kalle ta ya sa ta yi saurin komawa cikin mota. Tasowa ya yi ya nufo ta, kau da kai ta yi kamar bata gansa ba. Knocking ya yi mata ta waigo ta kafe shi da idanu. Lumshe nashi ya yi tare da sakar mata murmushi. Sannu da dawowa, ya aiki da ofis? Ya furta haka yana shafar sumar kansa da suke kwance luf-luf kamar na buzaye ko fulanin asali. Harara ta sakar masa cikin wani siga, ja da baya yayi yana dariya ƙasa-ƙasa. Buɗe motar ta yi ta fito, ta jingina jikinta, hannayenta harɗe a ƙirjinta tana jifar shi da kallo wanda ita kanta ba su san tana yi masa ba. Haɗa hannayensa ya yi wuri ɗaya alamar ban haƙuri. Kau da kai ta yi, ya dawo gefe ya langaɓa kai. Murmushi ta yi tana girgiza kai. Thank you, ya furta cikin ƙaramar voice. Da aka yi me? Shiru yayi yana kallon ta, ta murguɗa masa baki. Tafi ya soma yana pointing nata. Ashe kin iya tsiwa haka madam? Ya furta cikin zolaya. Sauke kanta ƙasa ta yi cike da kunya. Dariya ya ci gaba da yi mata ta ɗago fuska a haɗe ya yi saurin tsaida dariyar yana jan gemunsa. Ina ka ɓuya muka daina ganin ka? Ke da wa? Kallonsa ta yi a taƙaice sai ta doshi gate, ya yi saurin shan gabanta. Sorry madam, na gudu ne don tsaro kada yayarki ya sa a wulaƙanta ni. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, yanzu ka ƙuna kenan, baka taron ƙauri, ko me ya yi maka za ka iya kare kanka. Kai ina san ba zan iya ja da shi ba don ya fi ƙarfi na nesa ba kusa ba. Ashe dai kai ragon maza ne. Yar dariya ya yi, i kusan haka ne, amma dai na san masoyiyata ta san ni jarumi ne kamar yadda take jaruma, saboda tun da na soma ganinta ban taɓa hango tsoro a tattare da ita ba. Motsin buɗe gate suka ji, ya daka tsalle kamar biri ya koma mazauninsa ya damƙe jarida ya zuba ma idanu kamar mai karatu. Dariya ya bata amma sai ta murmusa kawai Ta kai dubanta wurin Malam Iliya mai gadi. Afuwan Hajiya, na kewaya ne cikina ya ɓaci tun daren jiya nake tsuga gudawa, wallahi baki ji yadda gwiwoyina suka sake ba. Kai Allah ya yi mana rowan ciwo. Amin, sannu, da fatan ka sha magani. Eh Hajiya, na sha ciwo takwas. Zara idanu ta yi cike da mamakin jin sunar maganin da ya ce ya sha, kamar za ta sake magana sai kuma ta juya cikin motarta. Iliya ya yi hanzarin buɗe mata gate ta shige ba tare da ta kalli shashin da mai jarida yake zaune ba, shi ma bai kallo ta ba. Sai da ya ji alamun rufe gate sannan ya ɗago ya tsira gate ɗin idanu kamar mai tsammanin fitowar wani daga ciki. Momi da ƙawarta ta tadda zaune cikin falo. Risinawa ta yi ta gaishe da ƙawar nata, ba ta tsaya jiran amsawarta ba ta nufi sama da sassarfa. Da harara Mami ta bi bayarta, shegiya wanda tsafi, maita da bokanci ba sa yi mata komi. Hajiya Hannatu, wallahi ki bar ni da ita, daren yau zan gama da ita kowa ma ya huta. Anya Hajiya ta fi su zaki iya kuwa? Ke dai ki bari dama, ke dai ki bani dama ki sha kallo. Ni dai kada ki zo ki ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Hakan ba zai taɓa faruwa ba Hajjaju. Ko kin manta waye ni? Ban san tsoro ba, ni da imani mun yi hannun riga. Jariri ko a cikin uwarsa yake, in dai aka bani dama ko na ƙyasa shi a cikin 'yan sakwanni zan mai da shi gawa. Ajiyar zuciya Momi ta sauke, to shikenan, Allah ya baki nasara mu sami jininta, ko burina ya cika na mallake komi da kowa na zuri'ar mu, kowa ya zamo ni yake sauraro sai yadda na yi da su. Kin ga ba wanda zai kuma tunanin son Salma ta dawo gidan nan da zaman aure. Godiya nake ƙawalliya, tabbas zancen ki dutse, kuma ni ma na san in na yi nasara kashe ta likafata zai kuma bunƙasa, al'amurana za su ƙara haske. Zancen ki haƙun tawan, Allah dai ya taimake mu mu sami nasara cikin sauƙi, amin. Haka suka yi ta ƙulla-ƙullen yadda za su ga bayar Mabaruka. A gefe ɗaya kuma duk zancen da suke yi Gajiya na laɓe tana sauraron su. Cikin rashin sa'a garin juyowa ta bar wurin ta zame ta bugu da ƙofa. Jin motsinta ya sa suka nufo wurin, ganin sun jiyo motsinta sai ta yi gaggawan faɗawa cikin ɗakinta ta kulle ƙofa jikinta na ɓari. Da yatsa ta fi su ta nuna ƙofar, take ya buɗe suka rufa mata baya. Momi ta nuno ta cike da fushi ta ce, ta fi su gama min da ita, dama ta hana ni rawar gaban hantsi a gidan nan da shegen sa idanunta. Tana rufe baki ta fi su ta hura mata iskan bakinta, wani hayaƙi ya fito ya nufi jikinta. Rintsa idanu ta yi tare da karanto addu'ar da Mabaruka ta koya mata don tsari daga sharrin mutum da aljan. Kamar an jefo ta ta faɗo ɗakin tana kiran sunar Gajiya. A firgice suka juyo, rashin gaskiya duk ya bayyana a tare da su. A guje Gajiya ta iso wurinta ta ƙanƙame ta, ta buɗe baki za ta yi magana kenan ta fi su ta kalle ta, take haske ya fito daga idanunta ya nufi samar kanta. Cikin saƙon ta nemi maganar da za ta yi ta rasa, sai raba idanu take yi. Wani kallo Mabaruka ta sakarwa ta fi su, ta yi ƙasa da kanta tana jinjina wa lamarin yarinya. Dole Hajiya Hannatu ta ce ba za ta iya komi ba, amma ita ko sai ta nuna mata ta fi ta hatsabibanci. Mom, me ke faruwa kuma? Ta ce idanunta cikin nata. Caraf ta fi su ta tsagalgale ta amsa ta amshe. Me kika gani da zaki tambaya? Ni dai ba da ke nake yi ba da zaki tsomo min baki. Cike da masifa ta fi su ta zaburo, Mabruka ta yi hanzarin jan hannun Gajiya suka yi waje. Tana cewa, Mama Gajiya zama na dai take yi ba na wani karere ba, don haka a samu da fita hanyar ta ko rayuka su ɓaci ainun. Da idanu Mummy ta nuna mata, kin gani ko? Tsaki ta ja mai sauti, ni ne daidai da iskancinta, ki zuba min idanu kawai ki gani, ki ga yadda zan yi da ita cikin sauƙi. Za ta mace ba tare da an yi hasashen komi ba. Kamar yadda kika gama da tsohon mijinki baban my boy mu fita. Murmushin gamsuwa Momi ta saki tare da jinjina wa juna, cike da ƙwarin gwiwa suka fito fuskokinsu sake. Da Mabaruka suka ci karo ta fito kicin riƙe da plate shaƙe da yankakkun fruit, ta haye sama cikin tafiyarta mai kama da taƙama. Shegiya, ranar mutuwanki na nan zuwa ba da jimawa ba. A'a Hajiya ta fi su, Ina ga ki bar min ita kawai na ci gaba da jaraba sa'ata, sannan dan ina tsoron lamarinki na gaggawan nan. Wani kallon hadarin kaji ta sauke mata, ta juya fu ta ɗauki bag nata ta fice daga falon a fusace. Bayan ta Momi ta bi da ɗan gudu za ta kunna mota, ta yi hanzarin riƙe mata hannu cike da maraicewa ta ce, "Please ƙawata, kada ɗan wannan abin ya raba mana zumunci. In dai akan haka ne, to na baki wuƙa da nama, ki yadda kike so da duk wanda kika kwaɗaitu da shi a gidan nan, ko da kuwa cikin masu aiki ne. Na yarje miki dan ban manta halaccin da kika yi min ba kwatankwacin irin haka." Ƙayataccen murmushi Tafisu ta saki, haƙanta ya kusa cimma ruwa. "Kai, lallai Barbusha akwai kwanya." Ta furta hakan cikin ranta, amma a zahiri sai ta danƙe hannun Momi ta soma yi mata godiya. Tana tsaye har ta fice da motarta daga gidan, ta juyo cikin gida jiki a sanyaye. Wani abu ne yake mintsilin zuciyarta wanda ta rasa ko meye shi. Gabanta ne ya faɗi sanda ta tuno da katoɓaran da ta yi na bawa Tafisu damar yin abin da ta so da kowa a cikin gidan, kuwa har da zuri'arta kenan. Kai, ina, ba zai yiwu ba, na rasa Inna, Khalid da Alhaji Mahi, Baba Mufta kenan. Don haka yanzu ba zan kuma yarda a sake taɓa min wani cikin Mufta da Sahal ba. Gara ma dai ko me zai afku ya sauka kan shegiyar can Mabaruka da annamimiyar tsohuwan can Gajiya, kai da ma duk wanda ke gidan, amma ban da ahalina. Sai ta kwasa da gudu ta haye sama domin kiran Tafisu ta jaddada mata waɗanda za ta taɓa, saboda gudun kada dara ta ci gida. Alhamdulillah, sai mun haɗu a shiri na gaba. Kada dai ku gajiya wurin danna mun subscribe, like, comment tare da sharing. Na gode.